Amin. Al-Fatiha. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما وليهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To, yau za a yi magana bisa magana juyawar alƙibla zuwa Baitul Muqaddas kuma da maido ta inda take na asali. Shine Allah yake ce mana sayaqulu sufaha'u, a sami jahilai daga cikin mushrikai da kuma Yahudawa, minan nasi, daga mutane, za su ce ma wallahu, menene ya juyas da annabi da sahabbai an qiblatihim allati kanu alaiha, daga alƙiblar da suke kanta. Allah ya ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib. An qiblatihim allati, da alƙiblar su da kanu suka zama alaiha akan ta cikin sallah, ita ce fuskantar Baitul Muqaddas a lokacin da annabi ya zo Madina wata 16 ko 17. Allah ya ce kul ga musu lillahi al-mashriqu, gabar ma ta Allah ce, wannan yamma kuma ta Allah ce. Yahdi man yasha, Allah na shiryar da wanda ya so kuma ila siratin zuwa tafarki mustaqim madaidaici.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Allah ya ce wa kazalika, haka nan, kama hadainakum, yadda muka shiryar da ku, ilaihi, ga wannan. Allah ya ce wa al'ummar annabi da annabi mun sanya ku ummatan al'umma mun sanya ba alqiblata da kunta alaiha, alqiblar da ta zama to gare ta al'ada yanzu ita ce Ka'aba. Allah ya ce illa li na'lama, dan ya sani nan hukumi, man yattabi'u rasula, wanda ke bin manzon Allah ya gaskata shi, mimman yanqalibu, daga wanda ke juya ala aqibaihi, ga daga daga ya koma kafirci. Allah ya ce wa in kana, ko da ya zama ko juyawa ga alƙibla la kabira, abu ne mai wuya, illa ala allazina hada Allah, sai ga wanda Allah ya shiryar da su. Wa ma kana Allah, Allah bai kasance bai yuri'a imanakum, da zai tozartar da sallolin ku ga Baitul Muqaddas. Ita ma lada za a ba ku yadda aka ba ku lada ga wannan. Inna Allah bin nasi, Allah ga mutane la ra'ufun, mai jin kai ne, rahimun, mai rahama.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Allah ya ce kar haƙiƙa nara, muna ganin takalluba wajhika, juyawar fuskar ka manzon Allah, fis sama'i, zuwa sama, mutadalli'an, kana mai saurare ga wahayin Allah, wa mutashawwiqan, kana mai bege lil amri bil istiqbal Ka'aba, a hore ka ka juyo ga Ka'aba. Wa kana yawaddu zalika, annabi ya zamanto haka yake so, li annaha, dan ita Ka'aba, qiblatu Ibrahim, ita ce alqiblar Annabi Ibrahim, wa li annahu, dan sallah a can, ad'a islamul arab, shi hujja ga musuluntar Larabawa. Falanuwalliyannaka, Allah ya ce lalle za mu juya ka da sallah qiblatan ga alqibla tardaha, da kaka yarda da ita, ita ce Ka'aba. Allah ya ce mun ba da uzuri, fa walli wajhaka, juya fuskar ka cikin sallah, shatar masjidil haram, wajen masallacin harama, ita ce Ka'aba. Wa haythu ma kuntum, duk inda kuka zama to al'ummar annabi, fa wallu wujuhakum, ku juya fuskar ku cikin sallah, shatarahu, wajen masallacin. Wa innal ladina utul kitaba, lalle wanda aka ba su littattafai Yahudawa da Nasaru, la ya'lamuna, sun sani, annahu, juyawa alqibla wajen Ka'aba, alhaqqu, gaskiya ce tabbatacciya, min rabbihim, daga ubangijinsu, dan abin da ke cikin littattafan su daga sifofin annabi. Wa ma Allahu bighafilin, Allah bai bari amma ta'maluna, daga abin da kuke aikata.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah ya ce wala in tabata an har ka bi a wa in tabata wala in ataita allazina utul kitaba. Allah ya ce idan ka bi wanda aka ba su littattafai bi kulli ayatin, wala in ataita da ka zo wa allazina utul kitaba wanda aka ba su littattafai Taura da Injila bi kulli aya da dukkan wata mu'jiza bisa gaskiyar ka ga juyawar alƙibla, ma ta biyu kibla ka ba za su ga alƙiblar ka ba ina dan daga gorar hanci da girman kai, wa ma anta bi tabi'in qiblatahum, kai ma ba za ka bi alƙiblar su ba. Wannan an yanke ƙaunar manzon Allah ga musulunta Yahuda da Nasara. Wa ma ba'aruhum bi tabi'in qiblata ba'arin, su ma Yahudawa da Nasaru wasu musulmin alƙiblar wasu a cikin sallah. Wala in tabata ahwa'ahum, dan har ka bi son zuciyarsu allati yad'unaka ilaiha, wanda suke kiran ka gare ta, min ba da ma da aka min ilimi, bayan abin da ya zo maka daga wahayin Allah, innaka idan lamin zalimin.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce alladhina atainahum alkitaba, wanda muka ba su littattafai, ya arifuna sun san annabi Muhammadu. Allah ya ce kama ya arifuna abna'ahum, yadda suke sanin iyan cikin su, bi na aka da siffar shi fi kutubihim cikin littattafai. Kala Ibnu Salam, dan Salam ya ce laqad araftuhu hina ra'aytuhu, da ma na ga annabi na san shi, kama a rufe ibni, yadda nake sanin ɗana. Ya ce wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu, sanin da nawa Muhammadu ma ya fi tsanani. Wa inna fariqan, Allah ya ce amma wata jama'a minhum daga cikin su la yaktumuna al-haqqa, suna rihewa gaskiya siffar annabi, wa hum ya'lamuna, alhali sun san al'amarin da yake kai gaskiya ne, shine annabi kuma na ƙarshen zamani.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce alhaku gaskiya kasantatta ce min rabuka daga ubangijin ka, fala ta kunan na kar ka zaman to min al-mumtarin daga cikin masu kokonto.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce wali kullum na ga kowace al'umma wujahatun alƙibla huwa muwalliha, Allah ke juyo ta ce ayi sallah waje kaza. Saboda haka fastabiqul khairat, dai ga alheri shine da'a ga kanotar alƙibla wanda aka ce. Allah ya ce aina ma takunu, duk inda kuke, ya ce bikum Allahu jami'a, Allah zai zo da ku baki ɗaya ran tashin alkiyama ya saka wata muku da ayyuka. Inna Allah ku tabbata Allah ala kulli shay'in ga komai qadirun mai iko.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce min haisu kharajta, ko da yaushe ne ka huta, fa walli wajhaka, dubi fuskar ka ka shaɗar masjid da haram wajen masallacin harama. Wa innahu juyawa sallah ga alƙibla gabar da haqq, wallahi ita ce gaskiya min rabbika daga ubangijin ka, wa mallahu bi gafilin, Allah bai bari amma ta amana daga abin da kuke aikatawa na aikin lada.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Allah ya ce wa min haisu kharajta, ko da yaushe ne ka huta manzon Allah, fa walli wajhaka, dubi fuskarka shaɗar masjid haram wajen masallacin harama. Wa haisu ma kuntum, duk inda kuka zamanto al'ummar annabi, fa wallu wujuhakum, ku juya fuskar ku shadarahu a wajen masallacin, in ma gabas kuke ko yamma ko kudu ko arewa, alƙibla ne za ku biyo. Liya la yakuna lin nasi, dan kar ya zamanto ga mutanen Yahudawa da mushrikan Larabawa, alaikum gare ku hujja, wani dalili cikin mujadala. Allah ya ce wanda ba su samu to za su muku gardama illal ladzina zalamu minhum, sai wanda suka zalunci kai daga cikin su da ɗaga gorar hanci. Fa innahum yaquluna, su ne za su ce ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dini aba'i, bai karkata ba ga wannan za su ce sai dan faɗan shi ga alƙiblan uwayen shi. Allah ya ce fala ta kashahum, kal ku ji tsoron maganar su da jidali. Wallah ya ce wa kashahum, ku ji tsoro na yau nace ai wali utimma ni'mati alaikum, dan ku cika ni'imata a gare ku da shiri zuwa ma'alimul din, sanan addini, wala allakum haqiqa ku ta ta za ku.
Allahu Akbar.
Ya ce mabayyanin haka ya zama manzon Allah iya maka sallah yake ga Ka'aba.
Lokacin da ya koma Madina, sai Allah ya ce ya riƙa sallah a wajen masallacin Baitul Muqaddas dan a ƙara juya hankalin Yahudawa. Ya yi sallah, an yi wata 17. Annabi sai ya riƙa ganin girman kai a wurinsu. Sun zama suna cewa Muhammadu na rubuwa da addinin mu, kuma yana sallah ga alƙiblar mu. Shi ko annabi ya yi so a juyo shi sallah ga Ka'aba, shi alƙiblar shi tana Ka'aba. Sai Jibrilu wata ran ya sauko, sai ya ce masa, kai Jibrilu, ya ce ina so Allah ya juya ni ga alƙiblar ubana Ibrahim. Tambayi Ubangijinka ya haka. Sai ya ce masa, ai kai ka yi shi daraja a wurina. Sai ya hau sama. Sai annabi ya riƙa kallon sama, iya sauraron izini daga Allah a haka. Sai Jibril ya sauko gurin shi bayan ya yi raka'a biyu daga sallar azhar a watan Rajab. Aka ce a juya ga Ka'aba da sallah. Annabi ya juya can, sahabbai suka juyo tare da shi. Ya zama to rana ce da mutane suke zawa. Sai Yahudawa suka fitintu da munafukai. Suka ce to me yasa kuma aka yi? Wanda yasa aka yi wancan shi yasa aka yi. Allah ya ce kamar arsalna, yadda muka aiko fikum cikin ku rasulan manzo minkum daga cikin ku annabi Muhammadu ya tulu alaikum ayatuna, yana karanta muku ayoyin na alqur'ani, wa yuzakkikum, yana tsarkake ku daga shirka, wa yu'allimukum, yana sanar da ku ma lam takunu ma lam takunu kitaba, yana sanar da ku littafin da hikima da hadisai, wa yu'allimukum, ya sanar da ku ma lam takunu, abin da ku zama kuma ta'alamun da kuna sani.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Allah ya ce azkurkum, ni kuma in ba ku lada. Wa fil hadisi an Allah, ya zo daga hadisi kudusi, Allah yana cewa man zakara ni fi nafsihi, wanda ya ambace ni a ran shi, zakartu, na ambace shi fi nafsi a gaibuna. Wa man zakarni, wanda ya ambace ni fi mala'in, cikin jama'a, Allah ya ce zakartu, na ambace shi fi mala'in, cikin wata jama'a, khairun min mala'ihi, wadda ta yi jama'a da ya ambace ni a cikin su. Allah ya ce wa shukuruni, ku gode wa ni'ima ta da da'a, wala takfurun, kar ku mana butulci bi ma sai da me kace?
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, ista'inu, ku nemi taimako, alal akhirah, bisa al'amarin lahira, bi sabr, da haƙuri bisa da'a, da ɗaukar haƙuri bisa jarabi, wasala, ku ɗau haƙuri da sallah, inna Allah, ku tabbata Allah taimakon shi ma asabirin, tare da masu ɗaukar haƙuri.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Allah ya ce wala taqulu, kar ku faɗi, liman yuqtalu, ga wanda ake kashe su, fi sabilillah, cikin hanyar fitar da addinin Allah. Allah ya ce wala taqulu amwatun, kar ku ce musu matattu. Allah ya ce bal bari hum ahya'un, su masu rai ne, arwahum, rayukan su, fi hawasil diyuru, suna cikin kururun tsuntsaye, koron tsanwaye, ƙasar fil janna, suna kiwo aljanna, haihu sha'at, inda suka so liha masu zalika. Allah ya ce walakin, amma, la tash'uruna, baka san ma hum fihi, abin da suke cikin shi ne.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum, za mu jarraba ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, daga tsoron makiya, wal ju'i, da yunwa kamar wani, wani ƙasa da wata tawaya, min al-amwali, daga dukiyoyin ku, bil halaki, da halaka, wannan kufi, da halakar rayuka gurin yaƙi, da mutuwa da rashin lafiya, wasa mara da halaka ɗiyan itatuwa mai nakata da ranakun. Allah ya ce za mu jarraba ku, ana gura mu duba a tasu mu nuna fa ɗan haƙuri an ba koka. Allah ya ce wannan shi musabirin, ka ba da albashar ga masu ɗaukar haƙuri bisa bala'i bil jannati, da aljanna.
الذين إذا أصابهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه
Ce hum su ne allazina wanda idza asabatuhum musibatun, in bala'i ya same su mu'minai, kalu su ce inna lillahi, mu mun koma ga Allah, mun kama abin ya fa'al bina ma ya sha'u, wa inna mu ilaihi ga Allah raji'un, masu komawa ne bil akhirati a lahira, fa yujazina ya saka kuma.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Yana cewa ministan ja'a, annabi ya ce wanda ya istirja'i inda musibati, gurin masiba, ajarahu Allah fiha, Allah zai ba shi lada a kansa, wa akalafahu alaihi khairan, kuma ya bayyana mishi da alheri. Wa bi cikin hadisi anna masahan nabi, hutular annabi tufi'a, an kashe ta, fastar ja'a, sai annabi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fa qalat Aisha, sai Aisha ta ce inna ma hadha musbahu, ai wannan hotula ce. Fa qala, sai annabi ya ce kullu ma sa al-mu'min, dukkan abin da ya kwanta cikin mai imani ko musibatu musiba ne. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito hadisin kuma ga ne. Ulaika masu wannan alaihi salawatu min su gafara min rabbihim, daga ubangijin su, rahma da jin kai, wa ulaika wannan hum al-muhtadun, su ne shi.
إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ya ce inna safa, lalle dutsen Safa, wal Marwata, da dutsen Marwa, min sha'airin Allah, tana daga alamomin bautar Allah, kamar hajjar baiti, wanda ya haji ga ɗakin Allah, abu ya kamara ko ya yi umra, fala junaha alaihi, babu laifi ga mai aikin hajji ko umra an ya tawafa bihima, da zai yi tawafi tsakanin wannan dutsen guda biyu na Safa da Marwa. Wa man tadawa khairan, wanda ya tadawwi da alheri da ƙari bisa abin da yawa dutsen na tawafi, fa inna Allaha shakirun, Allah mai ba da lada ne ga aikin mai aiki, alimin masani bihi da mai aiki.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Allah ya ce innal ladzina, lalle waɗanda ya katumu suke rufewa, ma an zanna abin da muka san ko min bayyana ce daga hujjoji, wal huda, da shiyoyi, kamar aya ta rajamu da sufofin manzon Allah wanda ba su so a waɗa ganin shi a waɗi yadda yake, min ba da ma bayyana hu lin nasi, bayan mun bayyana wa mutane yadda manzon Allah yake fi kitabi, cikin littattafai, fa ulaika masu ki a haɗin yal'anuhumullah, Allah na la'anta su, wa yal'anuhumullah la'inun, masu la'anta suna la'anta su da mala'iku ko mu'mini.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce innal ladzina tabu, sai wanda suka tuba, raja'u, suka komo, an zalika, daga hanawa a faɗi, wa aslahu, suka inganta aiki. Allah ya ce wa bayyana, suka bayyana abin da suka riƙe na siffar manzon Allah, wa ulaika wannan Allah ya ce atubu alaihim, ina amsa tubar su, wa ana tawwabu, ne mai amsa tuba, arrahimu mai jin.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wanda sun kafurta, wa matu, suka mutu, wa hum kuffaru, suna kafurai, ulaika waɗannan alaihim la'anatullahi, la'antar Allah na kansu, wal mala'ikati, da mala'iku, wa nasu, da mutane, ajma'ina, baki ɗaya, mun mustahiqu zalika, su ne mafi cancantar wannan a duniya da lahira. Wannan su mutane kila an ce amu baki ɗaya, kila an ce mu'minai kasatan ke. Allah ya ce khaliduna, suna abin kaddara wa dawama, fiha, cikin wannan la'anta ko wuta, wala yukhaffafu anhum al'azabu, ba a sauƙaƙa musu azaba daidai da kirta, wa lahum yunzaruna, babu ana saurara musu.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
Allah ya ce wa ilahukum, Allah ku, al-mustahiqu lil ibada, macancancin a musu bauta daga ku, ilahun wahidun, Allah dai ɗaya ne, la nuzur lahu, ba shi kini cikin zati, wala fi sifati, ko a siffa. La ilaha, babu wani Allah, illa huwa, sai shi, ar-rahman, mai kyauta umumiyya a duniya, ya mai mu'minai ya mai kamurai, ar-rahim, mai keɓantaccen jin kai ga masu imani ko kiyama ta tashi.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Allah yana cewa lokacin da su kafirai suka ce menene dalilin ka da kake cewa Allah shi ne ya halicci komai mai jin kai duniya da lahira? Allah ya ce inna fi khalqi samawati wal ard, lalle cikin halittar sama da ƙasa, wa ma fihi ma da abin da ke cikin su min al-ajaibi na abin mamaki, rana da wata da taurari da gidagidai, wa qad la layli wan nahari, da sabawar dare da rana, zuwa da zuwa da karuwa da raguwa, wa fulki da jirage Allah ke ta gari wanda suke gudun fil bahari cikin teku, wala tarsuhu ba sa nutsewa mun kara ga nauyin kaya da ma ya faɗin nasa da abin da ke amfanin mutane min tijara ke da kayan kasuwa wal hamli da sufuri, wa ma anzalallahu min sama'i da abin da Allah ke saukowa daga gidagidai min ma'in daga ruwa, fa aya bihi laraba, Allah ya raya ƙasa da ruwan ba da mutiha bayan ta bushe, wa bassa ya daidaita biha a cikin ta min kulli dabba daga dukkan mai tahiya, wa tasrifu riyahi da kai kawon iska dama da hagu wata rahi wata sanyi wasu habi da gizagizai almusakkari abin morewa da al'amarin Allah tana ɗauke da tan tan na ruwa ba tare da tara ta yi bai da sama'i wal ardi tsakanin sama da ƙasa da ayatu akwai da dalilai masu nuni girman kudura da wahadaniya da kan yaƙin da mutanen da suke hankali.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Allah ya ce wa minan nasu na daga mutane man yattakizu min dunillahi wanda ke rikon wani ba Allah ba an dadan gumaka, yuhibbunahum suna son gumakan da girmamawa, wal khudu'i da ladabi ka hubbillah kamar yadda ake son Allah. Allah ya ce wallazina amanu, amma wanda sun ba da gaskiya da Allah ɗaya ne, ashaddu hubban lillah su ne mafiya tsananin soyayya daga Allah daga san da gumaka suke wa gunki, li annahum dan su la ya'diluna anhu bi halin mu'mine ba su barin Allah cikin kowane hali, in sun ji daɗi alhamdulillah, in ba su ji daɗi alhamdulillah. Wal kufaru amma su kafirai ya adaluna fi shidda komawa suke su wani shirka in tsanani ya zo ila Allah sai su koma suna cewa Allah taimaka mana. Allah ya ce wa law tara manzon Allah da za ka gani allazina zalamu wanda suka zalunci kai da rikon gunki Allah idan yarawna azaba lokacin da suke ganin azaba la ra'aita amran azima da ka ga al'amari mai girma ko zai mai hulkici annal quwwa da ka tabbata ƙarfin mulki da kudura lillahi na Allah ne jami'an baki ɗaya, wa annan Allah da ka tabbata Allah shadidul azab mai tsananin azaba.
الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah ya ce in tabarra allazina tabi'u lokacin da suka kuɓuta aka kuɓutar da suka kuɓuta wanda aka bi su su ne manya daga cikin kafurawa min allazina tabi'u daga wanda suka bi su suka ɓadda su. Allah ya ce wa ra'aula azaba manyan kafurai da ƙanana sun ga azaba wata qatta'at bihim al-asbab igiya ta saduwar soyayya da zumunci ta yanke tsakanin su da take duniya. Wa qala allazina tabi'u wanda suka bi manyan suka ce da wannan da na karratan da ma samu komawa duniya fa na tabarra'a minhum da sai mu kuɓuta daga manyan mushrikan nan da suka ɓadda mu kama tabarra'u minna da suka kuɓuta da mu a nan ku lahira sun ce ba su ban mu. Allah ya ce kazalika haka nan yurihim Allah Allah ke nuna wa kafurai a amalahum ayyukan su masu ne hasaratin alaihim asara a kansu wa ma hum bikarijin minan nar. Allah ya ce suka ba masu fita ba ne daga wuta.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina ya ku mutane ku zo ku ci mimma fil ardi daga abin da ke cikin ƙasa halalan halal ɗayyiban wanda yake mai tsarki wala tattabi'u kadda ku bi kuduwatin shaytan hanyoyi na iblis abin da ya ƙawata na ƙasa kan mu'minai su bi innahu lakum shi gare ku aduwwun maki ne mubin mabayyin ke.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Inna ma ya'murukum bisu'i cewa shi na horon ku ne da mugunta shine aikin sako Wal fahsha'i da alfasha, abin da Allah ya kiya cikin shari'a. Yana horo ku an taqulu, ku hadi ala Allah da Allah, ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani na haramta wala abin da bai haramta ba, da wani da zalika da wani wannan.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, an ce wa kafirai, ittabi'u ma anzalallah, ku bi abin da Allah ya sauko na tauhidi da halittawar abubuwa na halali tsarkaka. Kalu, kafirai sai su ce bar a'a, nattabi'u, muna bin ma alfaina alaihi aba ana, abin da muka samu uwayenmu akan shi na bautar gumaka da haramtawar wasu daga kayan kiwo. Allah ta'ala, Allah ya ce a yatba'unahum, taƙaƙa za su bi su, walau kana aba'uhum, ko da ya zama to uwayen nasu, la yaqiluna shay'an, ba su hankaltar komai na al'amarin addini, wala yahtadun, ko ba su shiriwa ila haƙi zuwa gaskiya.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Allah ya ce wa masalin lazina kafaru, misalin wanda suke sun kafurta da wanda ke kiran su zuwa shiryan Allah. Allah ya ce kama misalin lazina yanzu, kamar wanda ke daga murya, bima la yasma'u, da abin da bai yaji, illa du'a'an, sai kira, wani da'an da ƙaraji, la yafhamu ma'anahu, abin da ba a gane me ake nufi. Sun mun sun kurumce, bukumun sun bebance, umuyin sun makamce. Allah ya ce kuma su kafurai la yaqiluna, ba su hankaltar mawaƙi ba gargaɗin da ake musu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, ku ci min ɗayi ba ce daga halali, ma razaqnakum, abin da muka ba ku muka halatta muku, wa shukuru lillahi, ku gode wa Allah bisa abin da ya halatta ku dangane da abin da ya hana, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun zama to ga Allah kuke bauta.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma harrama alaikum al-maitata, cewa abin da Allah ya haramta muku na farko burga akan kan da ku ci. Allah yana cewa waddama, da jini mai bin wuka a gurin wanka. Allah ya ce haramun ne, wa lahmul khinziri, naman alade shi ma haram ne, wa ma uhilla bihi li ghairillah, da abin da aka kururuta da yankan shi da wani Allah, duk abin da aka yanka ba da bismillah ba haram ne. Allah ya ce kuma mutarra, wanda aka buƙatar da ci ya zuwa cin abin da aka hana dan kare musu, ghaira bagin, ba dan huta ba bisa musulunci yayi mushi, wala adin, ba dan ƙetare iyaka ba. Allah ya ce fala isma alai, babu zunubi in ya ci burga dan kare mutu. Inna Allah, ku tabbata Allah gafuru mai gafara ne li awliya ihi, ga masoya, rahimu mai jin kai bi ahli da'ati, ga masu bin shi. Ai su wasa alahu, inda ya wata musu mai zama cikin wannan waƙa rajal baki wal adi wayar haka mai ma kullu asim bi safarihi, an hada da shi dukkan wani mai bulaguro don saban Allah, babu rangwame gun shiga cin wannan kar'abiki, kamar wanda ya gudu daga gurin masu jibawa. To.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu min alkitabi, lalle wanda suka riƙe abin da Allah ya sauko daga alqur'ani, al-mustamil ala na'ati Muhammadin, daga abin da Allah ya sauko mai taruwa bisa siffar annabi, masu koyewa su ne yahudu da makiyan annabi daga cikin su, wa yashtaru bihi samanan qalila, suna fansarwa da shi kuɗi kaɗan daga duniya, suna amsa daga na ƙasa da su saboda kar su faɗi yadda annabi yake a bishi su kuma su koma baya. Ulaika, masu wannan, ma ya kulu, ba kuma suke ce ba, fi butunihim, cikin cikunan su, illa na sai wuta, li annaha ma'aluhum, ita ce makomashi. Wala yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah, Allah bai ya musu zance ran tashin kiyama su ya musu hushi, wala yuzakkihim, bai ya tsarkakar da su daga zunubi, wala hum azabun alim, suna da azaba ma abuci da.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بمغفرة فما صبرهم على النار. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب في شقاق بعيد.
Allah ya ce ulaika allazina ishtaraw dalalata, wannan ne suka fanso bata, bil huda, suka ba da shiriya, wal azaba, suka amci azaba, wa bil magfira, suka ba da gafara. Allah ya ce fa ma asabarahum, menene mafi ɗaukar hakurin su alal nar, ga wuta? Ai ma ashadda sabarihim huwa ta'jibu lil mu'minina, shine mamakin mu'mine masu imani, min irtika bihim mujibatiha, daga hawan da suke wa abin da ke kilantawa a shiga wuta, min gairi mamalatin, ba tare da kula ba. Wa illa, an ba haka ba, fa ayyin sabarun, wani haƙuri ne lahu gare su ala zalika, masa wannan. Allah ya ce zalika, wannan abin da aka ambata na cin wutar da suke da abin da ke bayan wannan, li anna Allah nazzala alkitaba, dan Allah shi ya sauko littattafai, bil haqqi, da gaskiya. Wa innal ladina katalabu bil kitabi, amma wanda suka saba cikin littattafan Allah daga cikin Yahudawa da mushrikan Larabawa, Allah ya ce da fi shiqaqin, suna cikin saɓani ba idin nisa an haqqi, daga gaskiya.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب.
Allah ya ce laisal birru, bai zama to daga aiki na alheri da za a kididdiga, an tawallu wujuhakum, da za ku juya fuska cikin sallah, ibada mashariki wal magharibi, gabas da yamma. Wannan ta sabka maidawa ga Yahudawa da Nasarawa, haisu za a zalika, a lokacin da suka yi sallah suka jizzin da wani abu na shari'a, ban ruwansa da halak da haram, ba su da adalci. Walakin albirru, Allah ya ce aikin alheri wanda za a ƙirga a yi jiran lada, man amana billah, wanda ya ba da gaskiya da tauhidi, Allah ɗaya ne, lam yalid wa lam yulad, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, yayi imani da mala'iku, bayi ne na Allah, ba sa sabawa Allah, wal kitabu, yayi imani da littattafan Allah baki ɗaya, bai kare ta ba kowanne, wannan ina da wanda ya ba da gaskiya da annabawa, wa atal mala, ya ba da dukiya, ala hubbihi, bisa iya so, zan qurba, ga ma'abota kusaci, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskinai, wa bin sabili, da mai bulaguro wanda guzuri ya yanke, wasa'ilina, da masu bara, wa fil riqab, da fansan da wuyayen wanda aka rubuta wa fansa daga cikin bayi.
وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين بالبأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah ya ce wa aqama salata, wanda ya tsaya da sallah bayan wannan, wa'atar zakata, ya ba da zakka wanda aka faranta, wal mufuna, da masu cikawa, bi ahdi da alƙawarin su, idan ahadu, in sun yi alƙawari da Allah ko mutane, wa sabirin, da masu haƙuri, fil ba'sa'i, cikin tsananin talauci, wal ra'i, da masu haƙuri cikin tsananin ciwo, wa minal ba'as, da masu haƙuri lokacin yaƙi. Ulaika, masu wannan, allazina sadaqu, su ne suka yi gaskiya cikin da'awar imani, wa ulaika wannan humul muttaqun, su ne masu tsoron Allah.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، ومن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya, kutiba alaikum qisas. Allah ya ce an farrata muku tamkatawa fil qatala, cikin kasassu, wasafan wa fi'ilan, wasafawa da aikatawa, wanda ya kashe mutum a kashe shi. Allah ya ce alhurru da yuqtalu, ana kashe shi, bil hurru, in ya kashe da, wala yuqtalu bil abdi, wal abdu, bawa, bil abdi, a kashe shi in ya kashe bawa, wal unsa bil unsa, mace in ta kashe mace ita ma a kashe ta. Wa bayyana sunna, hadisi ya bayyana annan zakara, shi namiji, yuqtalu biha, a kashe shi in ya kashe mace. Wa annahu tu'tabar mumasala, cewa ana lura da tamkatawa cikin addini. Fala yuqtalu muslimu, ba a kashe musulmi, walau abdan, ko bawa ne, bi kafirin, dan ya kashe kafirin, walau hurra, ko ba kafirin ɗa ne. Kamar ubiya lahu, wanda aka mishi rangwame daga masu kisa, min akihi, daga jinin ɗan uwan shi wanda aka kashe, shay'un, daga wani abu, aka bar kisasi, aka nemi cewa a biya diya. Allah ya ce fatu ba umar ma'ruf, sai a bi diyar da kyautatawa, cewa a biya ta tsakanin shekaru 1 zuwa 2. Allah yana cewa Wa ada'u ilayhi, shi kuma a bashi diyyar da ya ce a bashi bi ihsani da kyautata bila matsalin wala ba kuso, kar a yi saurin bashi, kar a rage. Zalika wannan takafifin sauƙi ne wurin mutum ga Ubangiji ko rahama da jin kai. Wanda ya ba wanda ya ƙetare iyaka ya zalunci wannan da ya kashe ɗan uwansa bayan diya ba an zalika bayan wannan kada huwa azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi a lahira bin nar da wuta a wata duniya ko a duniya da ƙasar shi ma a kashe.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ya ce wa lakum na gare ku fil qisasi cikin tamkatawa hayatu rayuwa mai tsanani. Idan mai kashe mutum ya san kashe shi za a yi, sai ya bar kashe wancan shi ma a bar shi. Ya ce kaga wannan akwai hayatu rayuwa tsakanin ku da juna. Ya ulul albabi, ya kuma abuta hankula, la'allakum haqiqa ko tattakuna za ku ji tsoron Allah mukafatar qawli dan tsoron kar ka kashe wancan a kashe.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Allah ya ce kutiba alaikum an faranta muku idan halara ahadakum al-maut in ciwon mutuwa ya zo wa ɗayan ku in taraka kaira in ya bar dukiya. Allah ya ce alwasiyatu sai ai wasiya lil walidaini ga uwa da uba wal aqrabina da makusanta bil ma'ruf da kyautatawa la yazidu kar ya daɗe bisa sulusi. Yace kuma kar ya fifitar da mai akwai bisa talaka. Yin haka hakan gaskiya ne alal mutaqin ga masu tsoron Allah.
فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Allah ya ce ba man baddalahu wanda ya masanya wasiya ta mai mutuwa ya ce a baiwa ne sai ya ki bashi ko ya ƙara ko ya rage. Allah ya ce ba da ma sami abu bayan ya ji mai dukiya abin da ya faɗi kan ya mutu. Fa inna ma ismuhu zunubin mai masanyawa alal ladina yubaddiluna tana kan wanda suke masanya wasiya. Inna Allah sami'un, Allah ci mai ji ne ga wadar mai wasiya, alimu masani bi fi'il wasiya da aikin wanda aka ce ba da wasiya wanda da mai saka ne alaihi akan shi.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce faman kafa wanda ya ji tsoro min musu daga mai wasiya janafan karkace daga haƙƙi na gaskiya au ismu ko ganganci ya ƙara sama da abin da aka faɗi fa asala bainahu mai inganta tsakankanin mai badawa da mai karɓa ya zo ya ce na ce a baka ka baka in mutu. Allah ya ce fala isma alai anan babu kin yarda babu ɗaukar zunubi a kai. Inna Allah ghafurun, Allah mai gafara ne rahimu mai.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda kuka bada gaskiya kutiba alaikum siyamu an faranta muku azumin Ramadana kama kutiba yadda aka faranta da shi alal ladina min qablikum ga wanda ke gabanin ku daga cikin al'ummomi masu imani la'allakum haqiqa ku tattaquna za ku kiyaye saban Allah fa innahu dan shi azumi yukasiru shahawata kare sha'awa yake allati hiya mabda'uha wanda ita ce farkon saban Allah.
أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين.
Allah ya ce shi azumin ayyamin wasu ruwa ne ma'aduda abin ƙididdiga qala'il ɗan kaɗan muwaƙƙitatun abin sawa lokaci bi adadin da adadi ma'alumin abin sani shi ne Ramadana kwana 30 ko kuma 31 kamata ya ce da yake zawa wa qallalahu Allah ya ce mashi kaɗan tasahilan dan ba da sauƙi alal mukallafina ga balagagu. Wa man kana minkum wanda ya zama to daga cikin ku yin shuhuda ne lokacin da wata ya tsaya maridan bashi lahiya aw ala safarin ko iya bisa bulaguro na kasaru wanda ya kai kilo 85 fa'iddatun sai ya ƙirga abin da yake cikin bulaguran min ayyamin ukar ya rama da wasu ruwa na daban. Wa ala ladina yuqiqunahu Musa wanda ba sa iya azumi dan tsuha ko ciwo sai ya tuda masakin sai su ba da fansarwa daga abincin miskinai gwargwadon abin da zaka ci a wuni shi ne mudannaba daga mafi yawan abincin gini a ba da ga kowace rana da ka sha azumi tunda ba ka iya ba azumin saboda tsuha ko ciwon da ba za a warke.
فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce faman taɗawa a kairan wanda ya Taɗawu'i da alheri ya yi ƙari saboda wannan sama da mudunabin da aka faɗi. Allah ya ce huwa khairun lahu, wannan alheri ne ga wanda ya ƙara ya ba da sadaka. Ya ce wa an tasumu khairun lakum, amma ku yi azumi a cikin bulaguro in za ku iya, alheri ne gare ku, ya fi ku ci abincin. In kuntum ta'lamun, in kun zama ku kuna sani annahu khairun, shi alheri ne lakum gare ku, faf'alu zalika, ku yi azumin ku cikin tahiyya, ya fi ku ci abincin.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ومن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce shahru Ramadana, watan nan na Ramadana, allazi unzila fihi alqur'anu, wanda aka sauko alqur'ani cikin shi daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya a cikin daren Lailatul Qadar. Aka ajiye Qur'ani baki ɗaya a Baitul Izzi. Yace wannan hudan shirye ne linnasi ga mutane, wa bayyinatu, Allah ya ce bayyanawa ce min al-huda, daga shiryan addinin musulunci, wal furqan, da rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Kamar shahida minkum shahara, wanda ya ga wata daga cikin ku falyasumhu, ya azumci watan. Wa man kana maridan, wanda ya zama sun ba shi da lafiya, bai ya iya bulaguro, aw ala safarin, ko iya cikin tahiya, tahiya mai nisa, fa iddatu, ya kilga abin da ya ci cikin ciwo ko cikin tahiya ya rama, min ayyamin ukhar, daga wasu nunuwa na daban. Allah ya ce yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah yana nuna sauƙi tare da ku, wala yuridu bikum al-usra, Allah bai nuna ya tsananta muku. Waliza, saboda haka abaha lakum al-fitra, ya halitta ku ci abinci fil maradi, cikin rashin lafiya, wa safari, da bulaguro mai nisa. Wali sanin zalika, saboda ma'anar wannan yana cikin ma'anar illa wanda za ta sa a ci abincin, dan shi ma bulaguro kamar ciwo ne. Wa litukmilu idda, Allah ya ce kuma ku rama dan ku cika kididdigar a cika muku lada. Wali tukabbirullaha, dan ku girmama Allah gurin cikar azumin da cikar ladan, ala ma hadakum, bisa abin da Allah ya shiryar da ku na sanar addini, wala allakum, haqiqa ku tashkurun, za ku gode wa Allah ala zalika bisa.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Yana cewa sa'ala jama'atun, wata jama'a sun tambayi annabi, a qaribur rabbuna fa nunajihi am ba'idun fa nunadihi? Suka ce wai Allah nan da kake faɗi a kusa yake mu je a yi shawara ko ko nesa yake mu yi kiran shi ya zo? A lokacin nan fa nuzila, aka sauko wa annabi aya. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayinka sun tambaye ka gare mu, fa inni qaribun, ce musu ni kusa nake daga su, bi ilmi, da sani na, fa akhbirhum bi zalika, ba su labari ina nan kusa. Ujibu da'watad da'i, ina amsar addu'ar mai addu'a, idza da'ani, in ya roƙe ni, bi inalatihi ma sa'ala, in bashi abin da ya tambaya. Allah ya ce bal yastajibu li, sai su amsa kira na da da'a, wal yu'minu, sai su dawo bisa imani biya da tauhidi na. Allah ya ce hakika su yarshuduna, za a shirye da su ya zuwa biyan buƙata ko kuma hukunta.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله ولا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah ya ce uhilla lakum, an halitta muku lailatar siyami, daren azumi, arrafasu, ku kwanan arme, ila nisa'ikum, zuwa matanku, da azumin ma da nan sai ka yi amfani bil jima'i. Nazala, aya ta sauka nusukan shahewa, lima kana, ga abin da ya zama to fi sadar islam, farkon musulunci, min tahrimi ne, daga haramtawa, wa tahrimul akal, da haramtawa ci, wa shurbi, da sha, ba'da salatul isha, bayan sallar isha. Allah ya ce a'a, yanzu A ci abinci daga faɗuwar rana har alfajir ya keto, a yi amfani da mata. Allah ya ce na halitta. Allah ya ce hunna su mata libasun lakum, tuhar ku ne, wa antum kuma maza libasun lahunna, tuha ne gare su. Wannan kinaya ce ga rungumar junansu. Alim Allah, Allah ya sani annakum kuntum taftanuna, ko kun zama ko kuna ha'intar anfusakum kanku bil jima'i da kwanan arme daren azumi. Sai Allah ya ɗauke wannan a lokacin da ya tsananta ga musulmi. Fataba alaikum, Allah ya karɓi tubar ku gabanin tuba, wa afa an kuma ya rangwanta muku. Falana a yanzu cikin dare ba shi ruhu ku yi amfani da matan ku banda rana. Wa muka ku nemi ma kataba Allahu lakum, abin da Allah ya halatta muku na jima'i ko alƙalamin jima'i kamar neman ɗa. Wa kulu, ku ci, wa sharabu, ku sha dare duka. Hatta ta bayyana lakum al-khayt al-abyad, sai an bayyana muku tsakankanin zare fari min al-khayt al-aswadi, daga bakin zare, min al-fajr, da hudan al-fajr. Allah ya ce kuma sai ku cika azumi daga hudan al-fajr ila layli, zuwa faɗuwar rana. Suna azumi da rana, wa antum akifuna, ku zaman ku masu zama fil masajid, cikin masallatai. Allah ya ce zalika tilka hududullah, wannan iyakoki ne na Allah, fala taqrabuha, kadda ku kusace ta. Allah ya ce zalika haka nan yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi, Allah ke bayyana ayoyi ga mutane da Allahu haqiqa su yattaquna, ko za su kiyaye maharimahu, abin da ya haramta.
أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Allah ya ce wala takulu amwalakum, mu'mine kar ku ci dukiyar ku bainakum, tsakankanin ku. Allah ya ce kar ku ci dukiyar juna bil batil, da haram a cikin shari'a, kamar sata ko kasabi ko ha'inci cikin kasuwa. Ga lokacin biyan bashi, ga kuɗi a hannun ka, ka tafi kasuwa da su kai ciniki dan ka ci riba, to ka ci haram. Allah ya ce wa tudu biha, kar ku ba da dukiyar ku ilal hukami, ga masu shari'a, li takulu fariqan, dan ku ci wani yanki min amwalin nasi, daga dukiyar mutane, bil ismi, da haram, wa antum ta'lamuna, alhali kun san ƙarya kuke yi. Allah ya ce kar ku yi.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Allah ya ce wa annabi ya sa'alunaka, larabawa suna tambayar ka ya Muhammadu, ana da abin da jirajiran wata lima ta budu da keka, suka ce wai me yasa wata yake fitarwa da farko ɗan ƙarami, sun mata bai riƙa ƙaruwa a satan tale umarin sai ya cika haske, sun mata ƙulu kuma ya koma iya raguwa daga 15 kama ba da ya faru da ƙaruwa, wala ta kuna ala halatin wahida, me yasa wata bai ya zama babba kullum ƙarshen su kamar rana? Kawurai suka tambayi annabi. Allah ya ce kul ga musu hiya, ita wannan mawaqitu, lokuta ne ake nuna wa nasi ga mutane, ya amaluna da hada za su yi aikin auqatu zar'ihim, lokacin shuka, wa matajirihim, da biyan kayan kasuwa, wa idda nisa'ihim, da iddar mata, wa siyamihim, a san lokacin azumi, wa iftarihim, da lokacin cin abinci, wal hajj, da shi za a kilba a san lokacin watan hajji ya kama. Wa laysa birru, bayya cikin aikin alheri, bi an tatul buyuta, da za ku zo wa gidaddajin ku, min zuhuriha, daga baya, fil ihramin, kun ɗau harami, bi an tan kabo fi hana kabin, ku hudda wata ƙofa tare, kada ku nuna minhu, ku shigo, wa taqrujuna, ku ta wa tatar kurba, ba ku bar ƙofa. Allah ya ce wa ya hana? Ko kana harami ko baka harami, shigo ta ƙofar gida. Wa kanu yaf'aluna zalika, ya zama ko mutanen da haka suke yi. Wa yaz'amuna birran, suna tambayar, suna tsammanin wai wannan aiki ne na alheri. Allah ya ce wa laysa albirru, ba aikin alheri ba ne, bi an tatul buyuta min zuhuriha, ku zo gidan daban ku ta bayan gida. Allah ya ce walakin albirru, aikin za a ce na alheri ne taka wanda ya ji tsoron Allah ya bar saba wa Allah. Wa atul buyuta, ku zo wa gidan daban ku min abwabiha, daga ƙofar gidanka cikin harami ko ba harami. Wa taqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum haqiqa kun tuflihuna, fara ba.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Walamma sadda nabi, lokacin da aka hana annabi sallallahu alaihi wa sallama anil baiti, zo gurin ɗakin Allah, amil Hudaybiya, shekara ta 8 da ƙaurar shi Madina, wa salahal kuffara, annabi ya sulhu da kafiran Makka ala an yaquda al-amr qabil, Ya koma ya zo ya yi haji baɗi. Wa bakaru wa yakalu lahu makkata, za su bar mushi Makka salasa ayyamin, kwana 3 ya kare aikin haji. Wata zahaba, sai annabi ya shirya li umratul qada'i, dan umrar ramuwa. Wa hafu, sai suka ji tsoro Allah ta bi Quraishi, kar Qurayshawa su ki cika alƙawari, wa yuqatiluhum, su yaƙe su. Wa kura wa karaha muslimuna qitalahum, musulmi ku suna kin kasu yaƙi kafurai fil harami a Makka, wal ihram, ga harami, wa shahr al harami, ga watan al Muharram. Yanzu da sai aka sauko aya, Allah ya ce qatilu, mu'minai ku yi yaƙi fi sabilillah, dan tayi da addinin Allah, amma allazina yuqatiluna kuma wanda suke yaƙar ku daga cikin kafurawa. Allah ya ce wala ta'tadu, kadda ku ƙetare iyaka ku haɗa su da faɗa ba su taɓa ku ba. Inna Allah, ku tabbata Allah, la yuhibbul mu'tadin, bai sa masu ƙetare iyaka su fara faɗa.
وقاتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Allah ya ce wa qatiluhum, ku yaƙi kafurai, haisu saqimtumuhum, inda kuka same su, wa akhrijuhum, ku hudda kafurai, min haisu akhrajukum, inda suka huddo ku Makka. Wa qad fa'ala bihim zalika amul fatahi, an aikata wannan da su shekarar yaƙi. Wal fitnatu, shirkar da ake, ashaddu min al-qatl, ita ce mafi tsanani daga kisan da ake yi a cikin harami ga harami ga watan al-Muharram, wanda ku kuna ganin girman shi. Wala tuqatiluhum, kar ku yaƙi kafurai, inda masjidil harami, gurin masallacin harama, hatta yuqatilukum fihi, sai sun yaƙe ku a cikin masallacin. Fa in qatalukum, dan sun yaƙe ku a nan, to fa qatiluhum, ku yaƙe su, kar ku yi tsaye dan kuna masallaci su kashe ku. Allah ya ce kazalika, haka nan a kashe a hudda, jaza'u kafirin, shine sakamakon ka.
فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce fa in tahaw, idan kafirai sun hadu daga kafirci, wa aslamu, sun musulunta, sun yi kalmar shahada, fa inna Allah ghafurun, ka tabbata Allah mai musu gafara ne kuma rahimun, mai jin kai.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Allah yana cewa qatiluhum, ku yaƙi kafirai, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama to babu sauran wata shirka ga wani bore, wa yakuna dinu lillah, addini ya zama duk na Allah ne shi kadai, la yu'budu siwahu, ba a bautawa kowa. Fa in tahu, idan sun hannu daga shirka, Allah ya ce fala ta'tadu, kar ku faɗa su, wala udwana, wala ta'tadu alaihim, kar ku faɗa su. Dalla ala hada, abin da ya nuni, Allah ya ce fala udwana, babu haɗawa da faɗa da kisa, illa ala zalim, sai mushrikai wanda suka ce Allah ya iya da abokin tarayya.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Allah ya ce a shahar haramu, yaƙin da aka muku ko musulmi a cikin watan al-Muharram da harami a jikin shi, kun gane ko? Yana cewa sab'atin idza raja'atin, kuma ku yi bakwai in kun komo gida, tilka asharatun kamila. Wannan shine ya cika azumi 10 cikakka ga mai tamattu. Allah ya ce zalika, wannan da aka ambata muku, wa zai yi haka? Allah ya ce liman lam yakun ahluhu hadirul masjidil haram, ga wanda iyalin shi ba zamanin Makka ba ne, in yayi tamattu sai yayi wannan. Allah yana ce muku, kun gane ko? Yawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, anna Allah shadidul iqabi, Allah mai tsananin hukuma.
الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce alhajju, ita lokacin hajji, ashhurun, watanni ne, ma'lumatun, sanannu, watan Shawwal da Zulqa'da da 10 watan Zulhajji. Wakila an ce Zulhajji dukan shi watannin harami ne. Allah ya ce faman farada fihinna hajja, wanda ya niyyar haji a cikin wannan watannin guda huɗu, Allah ya ce to wanda ya harami ya ɗau niyyar haji, fala rafasa, alhaji bai ya kwanan arme da matar shi sai ya kare, wala fusuqa, bai ya fasikanci, ya wa wani sata ko ya faɗi magana ko bugu. Allah ya ce wala jidala, ko gardama ba a yi fil hajji a lokacin da ake aikin haji. Wa ma tafa'alu min khairin, Abin da kuka aikata daga alheri kamar sadaka, ya alamu Allah, Allah yana son za ya ba ku lada. Wannan zala aya ta sauka ga mutanen Yaman, sun zamanto suna yin haji ba su da guzuri, sai su zamanto kallon nauyi ala nasi ga mutane. Allah ya ce wata zawadu, ku guzuri ku alhazai, ma ya bulgukum, abin da zai kai ku li fasarrukum ga bulaguranku. Fa inna khayra zadi, Allah ya ce hiyayyen guzurin alhaji, ya ulul albabi, ya ku masu hankula, laysa alaikum junahu, ba ku da laifi an tabbata ku faralan da za ku nemi arziki min rabbikum, daga Ubangiji, kai kasuwa a Makka halal ne. Wannan ta sauka dan maidawa ga wanda suke ganin kasuwanci gurin aikin hajji haram ne. Allah ya ce a'a, an tabbata ku faralan min rabbikum, laysa alaikum junahu, dan za ku nemi arziki daga Allah kun kare aikin haji, Allah ya ce ba ku da laifi. Fa idza afartum min arfatin, Allah ya ce in kun taho daga Arfa bayan tsayuwar Arfa, fazkurullaha, ku ambaci Allah gurin kwanan Muzdalifa da talbiya da tahlili, ku roki Allah inda mash'ar haram, gurin dutsen wannan wanda yake can ƙarshen Muzdalifa, ku roki Allah a nan gurin kwanan Muzdalifa. Wa zkuru, ku ambaci Allah, kama hadakum, yadda Allah ya shiryar da ku, ya sanar da ku addini. Wa in kuntum min qablihi, ko da kun zama to gabanin shiryar Allah da mina dalilin, kuna daga cikin ba.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah ya ce summa afidu, sannan Qurayshawa ku taho, min haisu afada nasu, lokacin da mutane ke tahowa daga Arfa, bi an take biha, kuma ku tsaya a can ma'ahum tare da baki. Wa kanu, ya zama ko ƴan Makka yake kona bil Muzdalifa, a Muzdalifa suke tsayuwa tarafa an dan ɗaga kai da kora da hanci an wuqufu, ba su tsayuwa da baki tawai ɗan kawai ne. Sun ma tartibu fi zikr, kuma a nan dan jerantawa ce a cikin ambato. Wastaghfirullah, ya ce kuma ku nemi gafarar Allah daga zunubin ku na girman kai, inna Allah, ku tabbata Allah gafuru mai gafara ne ga mu'mini, rahimu mai jinƙai ne.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun kare aikin ku na haji, bi an ramaitum jamratul Aqaba, kun yi da kabbara da yabo, ka zikirin kuma aba'akum, yadda ambatan uwayenku kuke yi a da, a watan da zikira ko mafi tsananin ambato min ayyamin duniya, daga wurin ruwan duniya, bi hadisin min zalika wa zikru ayya wadata. Ya ce ku nemi riba ta watan tuba da abin da aka muku alkawari a cikin shi daga kabrin lada. Ya ce ku nemi rangwame daga zunuban da kuke ɗauka a cikin wannan wata, ku ɗiyantar da bayanku. Ya ce shi ne wata daren shi ya nuna shi haske. Ya ce shi kuma wunin Ramadana tsarkakakki ne daga daudar zunubi. Azumin Ramadana kuma ya fi kowane azumi. Ya ce tsayuwar sallah cikin watan Ramadana ta yi kowace tsayuwar sallah lada. Ya ce wannan shi ne watan da Allah ya fifitar da al'ummar Annabi Muhammadu. Allah ya sa Ramadana shi ne da shekara, shi ne tsakar tsari, kuma shi ne mafi ɗaukakar ƙa'idodin musulunci, wanda ake ɗaukaka shi da hasken sallah da hasken azumi da sallolin dare. Ya ce watan Ramadana ne Allah ya sauko Ƙur'ani shi, ya buɗa a cikin watan Ramadana ƙofofin rahama. Babu wata addu'a a wannan watan sai Allah ya ji ta.
Babu wani aiki da aka yi mai kyau a wannan watan sai Allah ya karɓe shi. Babu wani alheri da aka aikata na sadaka ko zumunci ko taimako sai an tattara maka ladan allon kama. Ya ce ba wata cutuwa a cikin wannan watan sai an ije ta. Ya ce wannan watan aikin zunubai ana gafarta su, ku nemi tuba. Ya ce aikin lada a cikin shi kuma abin cikawa lada ne. Wanda ya tuba a cikin wannan watan karɓa ake. Ya ce rahama da Allah ga wanda yake neman ta abin badawa ce. Ya ce masallatai da ambatan Allah a cikin Ramadana abin rayawa ce da jama'a. Ya ce zukatan mumine da tuba a cikin watan abin farantawa ciki. Suka saɓi waƙa. Ya wanda sai ka filla a ba a ji.
Allahu Akbar.
Kansu cikin neman yardar mai tilastawa. Ya ce ku dai masu sallah a wannan lokacin kuna cikin dare masu girma. Ya ce alƙadarin wannan watan ya yi ƙari bisa wa alƙadarin wani wata. Ya ce ku nemi ƙari daga ibada a cikin watan. Ya ce yau kun samu aminci daga azabar wuta. Ina wanda ya aikata zunubi don ruɗuwa da lahiya ko kuɗi? Ba su tsoron kamun Ubangiji mai tilastawa. Ga watan Ramadana ya tsaya, watan tuba, watan kusaci, watan tuba da tanadi. Ya ce ku ambaci Allah a wannan watan ambato mai yawa. Ku nemi tsiran Allah daga azabar wutar shi. Ya ce ku komo daga zunubin da kuka yi da tuba mai gaskiya. Ya ce ku ciratu daga lalacewa bisa aikin sako. Da yawa mai ɓanna mai shuɗewa bisa ɓanna a cikin kurakurai, mai yawan zunubai, sai kuma aka samu Allah ya amshi tubar shi, sai kuma ya hukuntar da yaban shi a bisa hanyar zaɓi. Ya ce ku masu mugun aiki, ku aiwatar da aiki mai kyau. Ku roƙi Allah a hili, ku roƙe shi a ɓoye. Ya ce ku kiyayi rafkanar mai ƙamna, ka ce ni dai na san Allah ba zai mun bajin kai. Ya ce me yasa za ka waɗi wannan? Ku yi magani. Ya ce maganin zunubi komowa gurin Allah. Ka samu Allah a makoma iya mai karamci. Babu wani wayo ga zunubi da nana cewa sai tuba. ‘Yan uwana, ya ce wannan wata ne na ibada, babu tamkashi cikin ibada a cikin sauran watanni. Kuma ba a fifitar da wata al'umma ba banda wannan al'ummar a cikin wannan watan, ko da ma kowa iya azumin, amma mu kaɗai aka bai watan Ramadana kuma aka ba mu Lailatul Qadar khairun min alfi shahr.
Allahu Akbar.
Shi ko daren Lailatul Qadar aka ce ya yi wata 1000, kuma a wannan watan yake. To kaga kenan ko an ba wata ne mutane Ramadana, tunda ba a ba su ba Lailatul Qadar, ina tsakanin mutane? To ka gani.
Gaskiya ne.
A cikin sauran watanni. Zunubi in ka tuba a wannan watan Allah gafartawa yake.
Na'am.
Aiki a cikin shi lada ake badawa. Mumini a cikin shi mahaburin abin farantawa ciki ne. Ya ce shaiɗani fa abin nisasawa ne, masaburin abin hallakawa ne.
Da zunubi.